يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da zagin sake saduwa da ku ta cikin shirinmu na tambayoyi da amsoshin addinin Musulunci, wadda ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Progress mita 97.3 a zangon FM da ke garin Gombe, tsakiyar arewa maso gabashin Najeriya. Kamar da ka sani, shiri ne da Sanata Muhammad Danjuma Goje ya ɗauki nauyin kawo muku, kuma ni Abubakar Yahaya da Aminu Ibrahim Daurawa muke kasancewa da ku a koda yaushe ta cikin shirin domin an samu ku tambayoyin da kuke aikowa. Mai tambaya na farko, malam, a cikin shirin na yau yake cewa, "Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya kai da Abubakar Yahaya. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya auri mace kafin ya sadu da ita sai ya sake ta, kuma wai akwai wani kyauta da zai bata? Wai dalilin shine ayan da ke cikin Suratul Baqara aya ta 235."
To, idan mutum ya auri mace kuma ya sake ta ba tare da mu'amala aure ta shiga tsakaninsu ba. To, a cikin Suratul Ahzab Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu iza nakahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Ita ya ku masu imani, idan kuka auri mata sannan kuka sake su kafin ku tare da su, to babu idda a kansu. Shine Allah ya ce ku ba su kuma tamattu, wato ku ba su wani abu na kyautatawa. Shine wasu malamai suke cewa rabin sadaki za a bayar. Wato in aka saki mace ba za ta yi idda ba, sai a raba sadakin biyu, kamar ya ba da miliyan 5 ko miliyan 2 ko miliyan 1 ko 100,000 ko 50,000, sai a raba biyu, ita ta ɗau rabi, shi kuma a Masa da rabi.
mayar masa da rabi.
Shine Allah ya ce fa nisfu ma faradtu illa an ya afuna aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah. A raba sadakin biyu, a ba ta rabi, a dawo masa da rabi. Sai ce sai dai in su matan sun yafe, suka ce ni kawai ba zan karɓi komai ba, ko shi kuma wanda ya mallaki igiya aure, shine mijin ko waliyin ta, ya ce to mu mun yafe masa, ko kuma shi ya ce ni na yafe musu, to kaga shi kenan sai a bata cikakken sadakinta. Saboda haka sannan wannan shine abin da ake nufi na kyautatawar da za a yi mata.
Na'am. To madalla, fatan mai tambayan ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba a cikin shirin na yau ke cewa, malam, me hukuncin wanda ana kiran sallah yana surutu?
To, kamar yadda muka shina, kiran sallah nau'i ne na ibada da addinin Musulunci ya shar'anta da kuma faɗakar da mutane su taho su yi sallah. Shi yasa za mu ga ana yin kiran sallah ne sau shida a kullum. Asuba ana yi mata guda biyu. Akwai na farko da ake da mutane su farka su je su yi alwala su shirya. Akwai na biyu da ake wanda ake domin tayar da sallah. Sannan azahar ma haka, la'asar, magariba, isha. Kuma kowanne ana yin iƙama. Kaga in ka hada da kiran sallah da iƙama, kullum ana yin sau 11 kenan. A tada iƙama sau biyar, kowace sallah ana mata iƙama ɗaya. A yi kiran sallah sau shida. Asuba ana mata biyu, ragowar ana musu ɗaiɗai. Kuma ana so ga wanda zai kiran sallah ya zama ya cika sharaɗi guda bakwai. Shi kuma wanda yake sauraron kiran sallah, shi kuma ya zama ya cika sharaɗi guda shida. Na farko, wanda zai kiran sallah ya zama yana da alwala. Ya zama mutum ya yi alwala, an so wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni karihtu an azkura Allah azza wa jalla illa ala tuhurin. Ba na son dinga ambaton Allah in ba ni da alwala. Ko ya ce ala taharatin. Kuma kaga kiran sallah ai yana daga cikin abin da ake so mutum ya yi alwala, duk da ba wajibi ba ne, mutum yana iya kiran sallah ko ba shi da alwala, amma an so. Abu na biyu, mai kiran sallah ana so ya zama yana kiran sallah a tsaye ba a zaune ba. Wannan sunna ce da ijma'in malamai da ya ce qum fa azzin, Annabi ya ce wa Bilal tashi ka kira sallah. Sannan na uku, ana so mai kiran sallah ya kalli gabas. Saboda shi ma sunna ce da ijma'in malamai. Sannan na huɗu, ana so ya dinga sa 'yan yatsunsa a cikin kunnuwansa, musamman lokacin da yake cewa hayya alal sala, hayya alal falah.
Da wani ya ce a hadisin Abi Juhaifa, ya ce ra'aitu Bilalan yu'azzinu wa yaduru wa yutbi'u fahu ha huna wa ha huna wa isba'ahu fi uznaihi. Ya ce na ga Bilal yana kiran sallah, ya juya nan ya juya nan, kuma na ga 'yan yatsunsa a cikin kunnuwansa. Sannan na biyar, ana so bayan ya sa 'yan yatsa cikin kunnuwansa ya zamo wajen hayya alal sala da hayya alal fala ya dinga juyawa dama yana juyawa hagu. Saboda hadisin Abi Juhaifa da ya ce wa'azzana Bilalun faja'altu atatabba'u fahu ha huna wa ha huna yaqulu yaminan wa shimalan yaqul hayya ala sala hayya ala fala. In zai yi dama sai ce hayya ala sala, a hagu kuma ya ce hayya ala fala, yana juya kansa dama da hagu. Sannan na shida da na bakwai, ana so liman ya ɗaga, ladan ya ɗaga murya, sannan kuma ya yi kiran sallah da murya mai daɗi. Kaga da ɗaga murya da kuma murya mai daɗi a lokaci guda. Saboda hadisin Abi Sa'sa'a yake cewa farfa sautaka bin nida'i, ka ɗaga muryarka lokacin da kake kiran sallah. Fa innahu la yasma'u mada sautikal sautil mu'azzin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawmal qiyamati. Yace babu wani abu na ɗan adam ko na aljani ko wani abu da zai jiyo muryar mai kiran sallah sai ya masa shaida a gaban Allah ranar alkiyama. Yake cewa kuma na ji manzon Allah yana faɗan wannan. To sannan kuma ce fa innahu anda sautan minka, lokacin da wannan sahabi Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbi, Abdullahi bin Zaid ya mafarki ya ga mala'ika ya koya masa kiran sallah. Ai kaga annabi bai ce shi ya kiran sallan ba, tare da shi ya ga kiran sallan, amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce koya ma Bilal fa innahu anda sautan minka, don ya fi ka daɗin murya.
Na'am.
Wannan ɓangaren shi wanda zai kiran sallah kenan ake so ya kula da waɗannan. Shi ko mai saurare, shi kuma ana so ya kula da abubuwa guda shida.
Na'am.
Na farko, ya ka dinga maimaita irin abin da yake faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, sai kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan ana so ka dinga maimaitawa. Yace idza sami'tumun nida'a faqulu misla ma yaqulu al-mu'azzin. Idan kuna jiyo kiran sallah, ku dinga nanata, kuna maimaita irin abin da mai kiran sallah yawa yake faɗa. Sannan an zo hayya ala sala, hayya ala sala, sai mutum ya ce la haula wala, nan ba za ka maimaita irin abin da ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, hayya alal falah, hayya alal falah, ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Sannan za ka iya cewa ma in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce wa ana, ka tsaya nan kawai, ni ma haka. Ko ka ce wa ana ashhadu, ni ma na shaida. Ko iya nan ka tsaya baka kai ƙarshen ba, to shi ma yayi.
Na'am.
Sannan in an gama kiran sallan, ana so mutum ya ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man qala hina yasma'ul mu'azzin wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan, sai ce gufira lahu zambuhu. Duk mutumin da ya jiyo kiran sallah ya faɗi wannan, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami dinan, za a gafarta ma abin da ya wuce na zunubansa. To daga nan kuma sai wa annabi salati, yawa annabi salati, salati ibrahimiya, domin ya ce idza sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqulu thumma sallu alayya. Daga nan ku yi min salati. In kai salati kuma sai ka karanta addu'an nan, Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadilata wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atta. Wanda ya karanta wannan addu'a, annabi ya ce ceto na ya tabbata a gare shi.
Na'am.
Sannan ana so mutum kuma yana da buƙata ya ɗaga hannu ya roki Allah buƙata daga kiran sallah zuwa ta da iƙama, wannan lokacin ana amsa addu'a. Don annabi ya ce addu'a la yuraddu Bainal adhani wal iqama. Duk addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da iqama ba a dawowa da ita.
Na'am.
Idan ko mutum yana cikin masallaci ne, to kada ya fita an kira sallah sai an yi sallah. Kada mutane suna mitin a masallaci a kira sallah su watse. In dai ba sai dai in baka da alwala ka fita ka je ka yi alwala. Amma in aka kira sallah kana cikin masallaci, to kawai ka tashi kai nafila, ka ci ka tsaya kuma ka jira har sai an yi sallah tukunna.
Na'am.
To kaga ashe kenan mustahabbi ne idan ana kiran sallah mutum ya bi a yi da shi.
Na'am.
Amma mutum yana da wani larura da ta sa dole sai ya yi magana ko wani matsala da yake so ya warware, dan ya ci gaba da magana babu laifi.
Na'am.
Amma dai ba zai samu ladan da ake samu na kiran sallah din in an bi shi ba.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa tufafi ko zanin gado da mani ya taɓa, idan aka wanke shi sau ɗaya ya tsarkaka ne ko dole sai an yi masa wanke sau uku?
Mun ce akwai saɓanin malamai dangane ga cewa mani najasa ne ko ba najasa ba ne. Saboda an samu ruwaya guda biyu daga Nana Aisha. Na farko ta wanke ɗanyen mani, na biyu ta kankare busasshen mani.
Na'am.
Sai malamai suka ce to da najasa ne, ai najasa ba kankare ta ake ba. Yanzu kaga kashi a jikin rigar ka, ai ba kankare shi za ka yi ba, wankewa za ka yi.
Sorry.
To saboda haka suka ce wannan dalili ne na cewa mani ba najasa ba ne. Dalili na biyu, daga mani aka yi mutum, kuma Allah ce ya karrama mutum. Daga cikin karamcin da Allah ya masa shine da bai sa ainihin asalinsa ya zamo najasa ba.
Na'am.
To saboda haka wanda suka ce mani ba najasa ba ne, da wannan suka kafa hujja.
Na'am.
Wanda suka ce najasa ne sun kawo hujjoji da yawa. Daga ciki suka ce ai hanyar su ɗaya da wadi da mazi da fitsari, kuma waɗannan ukun an tabbatar najasa ne. An tabbatar fitsari najasa ne, wadi najasa ne, mazi najasa ne. Saboda haka tunda yana makotaka da su, hukuncin su ɗaya.
Na'am.
Amma malamai suka ce a'a, ai ba a yin mutum daga fitsari ko daga wadi ko daga mazi, daga mani ake mutum.
Na'am.
Tunda mutum yana da daraja, to ba za a ce abin da aka kera shi da shi najasa ba ne.
Na'am.
Saboda haka ana wanke mani ne saboda tsafta, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce kamar majina ce ai. Kaga majina ai kazanta ce. In aka kwamfala ma majina a jiki sai dai ka wanke dan kazanta, ba wai dan ka wanke najasa ba.
Na'am. To da fatan mai tambayan ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba kita malam, mutum ne ya bada zakka amma yana bin wanda ya bawa zakkar bashi, sai ya ce masa na baka ne don ka biya ni bashi na. Zakkar ta yi?
Ta yi. Dama ai cikin dangi takwas da Allah ya ce a bawa zakka, ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabili wa bin sabili faridatan min Allah. Allah ya ce a bawa dangi takwas zakka, ko ɗaya daga cikin takwas ɗin, ko a rarraba takwas ɗin su samu, ko kuma duk wanda aka ba cikin takwas ɗin nan tayi.
Na'am.
Na farko ya ce talakawa da miskinai. Duk wanda talaka ne ko miskini, to Allah ya ce a ɗauki zakka a bashi domin ya je ya ci gaba da gyara tattalin arzikinsa.
Na'am.
Sannan ya ce masu aikin zakkar su ma a ɗiba a ciki a basu. Ya ce wanda ake bin sa bashi a bashi zakkar ya je ya biya bashi.
Na'am.
Hakanan wanda ake lallashin zuciyarsa ana ga kamar zai musulunta, shi ma a ɗauki zakka a bashi, ko yana ciki ko yana waje. Yana ciki an ga yana rauni zai fita, ko kuma yana waje an ga alama zai shigo.
Yana so ya shigo, eh.
Yawwa, duk waɗannan masu zarno na zuciya ne. Wancan zuciyarsa ta yi rauni daga can yana so ya shigo nan, in aka ƙara masa da ɗan bashi kuɗi zai samu ƙarfi ya shigo. Waɗannan kuma sun shigo musuluncin amma bai yi ƙarfi ba, suna ƙoƙarin fita, to sai aka ba su wannan kuɗin don a ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da zama.
Na'am.
To ana iya ba su. To sannan kuma da harka fi sabilillah. Fi sabilillah duk abin da zai ɗaukaka addinin Allah na ilimi, na karatu, na gine-ginen makarantu, masallatai, aikin haji, jihadi da abin da aka yarda da shi a musulunci, duk wannan yana ciki. Sannan ko matafiyi wanda guzurinsa ya yanke, shi ma ana iya ɗaukan zakkan na a bashi. To kaga ashe kenan tunda an ce wani ya baka ka biya wani bashi, to dan shi mai bin ka bashin ya baka ka biya shi bashi, ai kaga wato ya taimake ka ma ya sauke maka bashin ne, tunda an ce wani ma ya baka ka biya. To wani nan ba a ce sai wanda baya bin ka bashin ba, ko wanda yake bin ka bashin ne ya baka ka biya. Almuhimmu dai dama so ake ka sauke nauyin bashin.
Na'am.
Kuma shi ma ya taimaka ma ai da ya ga yana bin ka bashi, Ya baka zakka, ka gani? Saboda haka yanzu kuɗin nan da yake binka ai sun sauka a kanka, kuma sauke nauyin bashin nan ba ƙaramin rage musifa ba ce a rayuwa.
Kuma da fatan mai tambaya ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba kita, malam, an ce duk wanda yake aiki da sunan da ba na babansa ba, ba zai shiga aljanna ba. To ni kuma malam, a makaranta ba a iya kiran sunana, ba a iya kiran sunan babana, sai na canza na saka sunan wani, kuma shi ma baban nawa ya sani. To menene hukunci na?
To na farko dai babanka shi ya kamata ka sa sunansa. Amma ka iya sa sunan ƙanin babanka ko wan babanka. Saboda waɗannan duk ana kiransu baba. Kamar Allah ya ce wata ba millata aba'i Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub. Isma'ila ba baban Annabi Yaqub bane, amma wan babansa ne. Amma sai Allah ya lissafo cikin iyayensa. In ka sa sunan babanka ko sunan ƙanin babanka ko wan babanka wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko sunan kakanka ko kakan kakanka, duk waɗannan millata abikum Ibrahim. Allah ya ce ku bi addinin babanku, yake ga Laraba, saboda shine babansu na ainihin can sama. To kaga duk waɗannan ba laifi inda izinin mahaifinka aka. Amma kowaye inda ba a waɗannan dangin yake ba, ba ka ɗauko sunansa ka sa ba ko da da izinin mahaifinka. Tunda Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Ku kira kowa da babansa, shi yafi daidai da adalci a wajen Allah. Wanda ya haife ka a jingina maka shi, me laifi? Ko babanka mai arziki ne ko mara arziki ne, ko na kirki ne ko ba na kirki ba ne, ai ba kai ka zaɓo wa kanka baban ba. Kawai kai ma gani kai ya haife ka. Ba wanda aka ba zaɓi akan ya zaɓi ƙabilar da yake so, ko yaren da yake so, ko baban da yake so, ko kamannin da yake so, ko babar da yake so. Waɗannan abubuwan guda biyar duk ƙaddara ne. Duk wanda ya samu kansa haka ya same shi ne a ƙaddara. Saboda haka tunda ƙaddara, kai ma kuma da za su haife ka ba a ce musu ku zaɓi irin ɗan da kuke so ba. Mai kala kaza, mai kamanni kaza, mai yanayi iri kaza, kawai an ba su ne. Namiji ko mace, mai kyau ko mara kyau, mai lafiya ko mara lafiya, mummuna ko kyakkyawa, baki ko fari, suka karɓa. Saboda haka yadda suka karɓi ƙaddarar ka, kai ma ka karɓi ƙaddarar su yadda ka same su. A ci gaba da kyautatawa juna har a rabu lafiya.
To madalla, da fatan mai tambayan ya gamsu. Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, mutum ne ya kwanta bacci tun ƙarfe 12 na dare da niyan azumi, bai tashi ba har sai da gari ya waye, aka wuni har magariba kafin ya tashi, kuma ya sha kayan maye kafin ya kwanta. Ya matsayin azuminsa?
Ai bai yi azumi ba wannan.
Na'am.
Tunda ka an ce ya sha kayan maye, kaga baya cikin hankalinsa. Wanda ba cikin hankalinsa kuma ai ba a gina ibada a cikin, daga cikin sharaɗin ibada akwai al'aqalu wat takalifu. Wato akwai hankali, akwai kuma balaga. Da kaga wanda ya hankalinsa ya gushe, ai ba bai kulla ibada ba.
Ai bacci tun dare har dare
kam. To ka gani, baccin dare har dare, ai ka san an shiga wani abu daban. Zaka ba azumin wannan rana kwata-kwata, sai ya sake shi saboda bai ma san me aka yi ba.
Na'am.
Kuma kaga ma shi bai ma tambayi salloli biyar da bai yi ba, wanda su ne masu hatsari, saboda yana cikin maye da sauransu.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayan ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, malam, ni ne matata ta rasu, amma kullum ina roƙon Allah kar ya cire min ita a raina don yi mata addu'a. Hakan ya halatta?
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, har ta rasu manzo Allah yana tuna ta, kuma yana yi mata alheri da danginta. Har ƙawayenta ma annabi yakan sa a yanka rago a raba musu sadaka. Yace saboda tunawa da kuma wato begen Khadija. To kaga wannan kyautatawa 'yan uwan matarka da 'ya'yan matarka, to ai shine ma abin da muke so maza su sa a ransu.
Na'am.
Duk matar da kuka yi zaman mutunci da ita, kuka yi zaman soyayya da ita, kuka yi zaman amana da ita, na farko dai bai kamata ka sake ta ba.
Na'am.
Na biyu, bai kamata ka wulaƙanta ta ba. Dan na fahimci akwai mazan da in sun yi aure suka yi amarya, sai su juyawa uwar gida baya. Ba cikakken kulawa, ita fa ta aure ka tun baka da shi. Ba a san ka ba ma, baka ma zama kowa ba. Amma daga baya in Allah ya mutum arziki, sai kaga wacce yake fara wulakantawa wannan mata da suka zauna shekarar shekaru.
Na'am.
To ma in mace tana da hankali ta auro mutum ta ga yana wulaƙanta uwar gidansa, ya kamata ta shiga taitayinta.
Ita ma.
Don yadda kika zo kina budurwa, ita ma ka ta zo. Yadda ya ɗaukinta Ke ma zai ɗaukin ki, ke ma in kika kai wannan shekarun da irin wannan haihuwar, ke ma watsar da ke zai. Amma in mace za ta auri mace ta bincika ta ga yana kula da uwar gidansa sosai, yana kyautata mata, to alama ce cewa ke ma ko kin tsufa a hannunsa ba zai wulaƙanta ki ba. To saboda haka kaga ashe ba daidai ba ne matakin da wasu ke ɗauka na wulaƙanta matan da suka zauna shekara da shekaru. Ai ko aikin gwamnati mutum ya yi ya shekara 35 ya ritaya, akwai wani ɗan kyautata da gwamnati take masa wanda ake kira fansho da garatuti. To ya kamata matan mu dinga yi musu fansho da garatuti.
Gaskiya ne.
Eh, mace ta yi shekaru, ta gaji, ta yi kaza, ka hutar da ita, kuma ka dinga ɗaukan wani abu kana bata na kyautatawa. Su girkin nan su waye duka, nemi wasu su dinga taimaka mata tunda ta gaji, ya zama kuma ka ci gaba da kulawa da ita har ƙarshen rayuwarta a hannunka. Batun ka sake ta ko ka doke ta ko ka wulaƙanta ta ko ka tozarta ta, wannan ba daidai ba ne.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar ta gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, mallam, ya halatta mace budurwa ta yi amfani da turaren miski bayan ta gama al'ada?
Akwai hadisi da ya zo a cikin Sahihul Bukhari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa wata mata da ta yi tambaya akan yadda ake tsarki. Annabi ya ce idan jini ya ɗauke ki nemo almiski ki sa akan auduga, sai ki bi duk inda jinin nan yake ki goggoge. Saboda ba a so mace ta dinga sa ruwa a gabanta tana wankewa, wannan yakan kawo mata abubuwa da dama. To saboda haka, amma in ta sa almiski wajen gabanta sai ta wanke shi da sabulu da duk maganin bacterias da waye da sauransu. Amma ciki kar ta sa hannunta a ciki. Ta sa turare da almiski, za ta ɗan ji zafi saboda turare ne, amma dai ta ɗan goggoge gefe da turare, wannan ya isa. Kuma shi zai sa jikinta yana ƙanshi, ba za a dinga jin ƙarnin wannan jinin ba.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar ta gamsu. Sai mai tambaya na gaba ce, malam, don Allah amin bayanin yadda mata suke tsarki, don na fahimci kamar akwai gyara akan yadda nake yi.
To yadda mata suke tsarki, baki faɗi wani irin tsarki ba. Akwai tsarki da ake nufin tsarkin gaba. Idan mace ta yi fitsari ta gama, ta sa ruwa ta sa hannu ta wanke, sai dai an ce kada ta dinga sa hannunta daga ciki. Akwai matan da suke sa ɗan yatsan su wasu sun wanko ciki. Ba ruwanki da wanko ciki.
Ita ma kamar wannan ɗin abin da take faɗa Don ta ce akwai kamar akwai wani ruwa da take gani yasa take sa hannunta har can ciki.
kuskure ne wannan. To ta daina sawa, ba kyau wannan, kuma zai iya cutar da lafiyarta. Kawai ta wanke gaba. Wannan ruwa babu ruwanta da shi. Ruwa iri biyu ne, akwai na rashin lafiya, akwai kuma wanda mata suke kiransa ni'ima. Yakan fito wa mace ne naturally, ba wani ciwo ba ne, ba kaza ba ne, kuma alaman cewa ita cikakkiyar mace ce. Saboda haka wannan ko ya fito sai dai a wanke kawai, amma ba najasa ba ne.
Na'am. To madalla, da fata mai tambayar ta gamsu. Sai mai tambaya na gaba, malam, ni ne ban samu na yi sallar asuba ba har sai da aka yi azhar. To idan zan rama sallar, zan yi karatun a bayyane ne koko zan suranta?
To in baka samu damar yin asuba ba da uzurin shari'a ko da son zuciyarka. Idan da uzurin shari'a ne, shine bacci da mantuwa. Man nama anis salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha. Wanda ya manta bai sallah ba ko kuma bacci ya ɗauke shi, to in ya tuno ko ya farka ya sallar, fa innahu lawaqatuha, wannan lokacin shine lokacinta. Fala kaffarata lahu illa zalika, ba shi da kankarar zunubi sai ya yi hakan. To kaga wannan an sauƙaƙa wa mutum yayi wannan. Dangane kuma ga abin da ya shafi
karatu,
san zuciya da san rai, to kaga wannan ko mutum sai ta neman gafara Allah da istighfari. Sai dai kowace sallah za a yi ta ne yadda ta tsere. Idan karatunta a bayyane ake, ko da rana zai sai a bayyane. Idan karatunta a ɓoye ake, ko da daddare zai sai a ɓoye. Saboda aka ɓoye wadda bayyana yana da alaƙa da irin kalar sallar. Kamar azahar ce, kaga gaba ɗaya ɓoye ake, ko da daddare zai rama ta sai ta a ɓoye. Kamar asuba ce, ko da rana ta fito zai bayyana ta sai ta a bayyana, tunda asalin karatunta a bayyana ake.
To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu, kuma da wannan tambaya za mu aji shirin na yau. A madadin wadda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, Sanata Muhammad Danjuma Goje, Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, daga nan gidan Rediyon Progress muke muku fatan alkhairi da fatan za mu sake kasancewa da ku a sabon.